بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci a cikin wannan fili namu da muke ɗan faɗakarwa ko muke yin tsokaci da abubuwan da za su amfanar da mu a rayuwarmu ta duniya da na lahira. A wannan fili namu mai albarka wanda muke ɗan tsokaci a yau da kullum, kamar kullum, yau ma gashi Allah ya sake ba mu dama, ya ara mana rana, ya kamu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, a yau muna so za mu ɗan yi tsokaci ne akan irin matsalolin da muke fama na rayuwa, wahalwalu na rayuwa da tsadar rayuwa da sauran matsaloli ma da suka dame mu a wannan hali da muke ciki. Tsokacin da muke son mu yi a yau shine muna so mu tunatar da juna akan haƙuri da ƙaddara, da duk yanayin da ka samu kanka za ka yi karɓi ƙaddara, ka ɗauka lokaci ne. To yau a cikin shirin namu akan ɗan wannan abun muke son mu ɗan taɓa, mu tunasar da juna, mu ba juna shawarwari wanda za su amfanar da mu a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, ni ce 'yar uwarku wacce ta saba gabatar muku da waɗannan 'yan nasihohi a kamar kullum, wato Husaina Ammai Mai Zare. Da fatan za mu amfana da abin da za mu ji, ya kasance mai amfani a rayuwarmu ta duniya da lahira. Assalamu alaikum. Da farko abin da nake so, shimfiɗar da nake so zan mana, mu tuna cewar duk halin da muka tsinci kanmu a ciki a rayuwar nan ta duniya, kafin mu daman ya taɓa faruwa irinsa ko kwatankwacin haka. Tun daga farkon duniya, matsalolin da muke gani suna faruwa, idan tsadar rayuwa ce, in ka duba tarihi a baya, hakan ya taɓa faruwa. Ba baƙon abu ba ne. Tun daga lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka in ka koma baya lokacin ka tafi ƙissa Annabi Yaƙub da 'ya'yansa. Lokacin da Annabi Yaƙub, a lokacin da Annabi Yusuf ya zama yana da sarauta a Misra, muka ɗan tuno da wannan ƙissar, ai za ku ga mafarkin da sarki ya cewar za a samu fari. Sakamakon haka ne ma, tunda ba dai ƙissar za mu shiga kai tsaye ba, amma sakamakon haka ne yasa aka ɗauko Annabi Yusuf aka ce a sa shi ya zamanto shi ne Haza'inul Ard, mai kulawa da duk abin da ya shafi amfanin gona, saboda zai iya fanninsa ne, Allah ya ba shi dama da ilimin da zai yi wannan, zai jiɓinci wannan al'amarin. Wanda haka aka shiga wannan yanayi, maƙotansu fari ya kama su, sai dai su shigo garin da Annabi Yusuf yake, wato Misra, su samu abinci. To idan ka duba ka ga ashe ba yanzu aka taɓa ba, a koma baya a tarihi an taɓa. Abin da muke buƙata a wannan yanayi da muka samu kanmu na tsadar rayuwa da makamancin wannan, za mu yi tawakkali, mu koma wa Allah, mu yawanta istighfari, muna salatin Annabi, kuma muna yin haƙuri da duk abin da Allah ya hore mana, duk ƙanƙantarsa. Sannan kuma za mu koyi tattali ɗan abin da Allah ya hore mana, mu jallala, mu yi amfani da abin da Allah ya hore mana. Masu shi a cikinmu kuma mu sa wa kanmu tausayi na taimaka 'yan uwanmu. Idan Allah ya hore maka, kai mawadaci ne, wadatar da take hannunka ta kai za ka iya taimakawa maƙotanka, 'yan unguwarku, to sai ka fitar, ka raba musu abin da ka san za su amfana da shi. Kuɗi ne, kayan abincin ne, haka marasa lafiya waɗanda suke tare da kai a maƙotan naka, taimaka musu.
Sai kai ma Allah ya taimake ka. Hadisin Annabi yana cewa man la yarham la yarham. Duk wanda baya jin tausayi shi ma ba za a ji tausayinsa ba. To don haka mu tausaya wa junanmu, musamman a irin wannan yanayi da muke ciki na rayuwa mai tsada. Kuɗi ba shi da albarka, gashi ya yi wahalar samu, ga tsadar rayuwar, abincin da da za ka siya da kuɗi kaɗan yanzu kuɗi ya ninninka. Idan yau ka shiga kasuwa, gobe ka koma, abin da ka tarar yau goben ba haka yake ba. Haka ake ta fama. To don haka abin da ya kamata mu yi haƙuri da ƙaddara da yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Mu dai mu daure mu taimaka a junanmu. Idan muka taimaka a junanmu, to insha Allahu sai mu samu sassauci a cikin irin wannan hali na yanayi da muke ciki na ƙuncin rayuwa. Amma wannan hali da muke ciki kuma ba ma a Najeriya ko a jihohinmu na Arewa musamman muke fama da wannan ƙuncin ba, a'a. Idan da za ka shiga ƙasashen duniya ko kana da hanyoyin da za ka samu labarai daga ƙasashen duniya, wannan rayuwa da ake ciki ta zama ruwan dare gama duniya. Kusan kowane ɓangare ka je, za ka ji ana koke-koke. Sai dai kawai kukan wani ya fi na wani ko kukan wani bai kai na wani ba. Hatta Amerika da ake ganin a siyasar duniya ita ce tafi kowa, ana ganin tattalin arzikinta da waye babu kamarta. To ita ma fa yau ɗin nan tana shafarta. Inda za ka yi hira da waɗanda suke cikin garin, akwai waɗanda za su ce maka su ma fa suna ɗanɗanawa. Sai dai kawai ba za mu ce rayuwarsu ta zama daidai da tamu ba. Idan ka tafi London ne su ma da ake ganin su ma ai ba dama ne. Su ma waɗanda suke rayuwa a wannan ɓangarorin haka za ka ji su ma suna kuka. To wannan tsadar rayuwa ta zame mana annoba. Sai dai mu koma wa Allah, mu yawaita istighfari, muna salatin Annabi, muna addu'a akan Allah ya yaye mana, ya kawo mana ɗauki, ya mana maganin matsalolinmu. Sannan mu yi haƙuri, mu ɗauka cewar lokaci ne, lokaci ne, kuma wataran zai wuce. Akwai wani labari da na taɓa ji daga gurin kakanni. An taɓa yin wata yunwa a shekarun baya, shekaru masu yawa da suka wuce, wanda a wannan zamanin aka ce abincin da za a ci gabaki ɗaya ma za ka shiga unguwa da ƙyar za a same shi. Ta kai ta kawo gwamnati irin asusun nan da take tara abinci a zamanin da ɗin, irin abincin da aka ajiye tun da a zamanin da dawa da masara ita ce jigon abinci. Haka ake fito da shi, sai mai hali ne ma zai same su sun yi tsutsa da ƙwari da komai. Amma haka ake fito da shi a siya, a sarrafa, a ci. Wanda ya samu wannan ma a cikin al'umma ɗan gata ne. Amma yanzu ta wuce. Mu ma ɗin da nake ba da labarin nan tarihi, kunne ya girmi kaka, labari na ji daga gurin kakanni, wanda ba don na ji labarin nan ba ban taɓa sani an yi ba. To mu ma mu sa ma ranmu cewar wannan hali da muke ciki da yardar Allah, Allah zai yaye mana. Mu yi wa shugabanninmu addu'a, Allah ya ba su basira, ya yi musu jagora, ya riƙo da hannunsu, ya haskaka musu gabansu, su gano hanyoyi da za a taimaka mana, a taimaka a ƙasa, a taimaka a juna, mu samu sassauci daga halin da ake ciki. Don addu'a suke buƙata. Su ma mutane ne kamar mu, yanda muke tunanin kanmu ko muke ganin kanmu su ma haka suke. To Allah ya riƙo da hannunsu, ya haskaka musu hanyoyi da za a samu maslaha da ingancin rayuwa a cikin ƙasashenmu. Zan taƙaita a nan, ina fatan Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya yafe mana kusakuranmu, ya kawo mana buɗi, ya warware mana matsalolinmu. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki Allah ya sassauta mana. Amfanin gonanmu Allah ya albarkace su. Masu zuciyar taimako a cikinmu Allah ya ƙara musu buɗi su taimaka. Waɗanda ba su da shi Allah ya musu arziki.
Ya yalwata musu, ya ƙara musu juriya. Waɗanda kuma a cikinmu ba su da zuciyar taimakon, Allah ya sa musu imani, su ma su zama suna kwaɗayin su taimaka. Aqulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum. Bisalama, sai mun haɗu a karo na gaba.
Alhamdulillah.